A darasi da tara ne. Darasi Muslim na al'imamu Muslim. Muna da cikin watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da biyu ne ko uku, uku ga watan 11, 12 miladiya tana da shekara 2022. Idan ba manta ba, mun shiga babin da malamai suka yi mataki da babu dalili ala man mata ala tauhid dakhala aljannata qat'an. Mun karanta isnadai sai da muka zo kan isnadin Muhammad ibn Musanna da Ibn Bashar. A nuska ta shine ke da lamba ta 50. قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار. قال ابن المثنى: حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي حصين والأشعث ابن سليم أنهما سمعا الأسود بن هلال يحدث عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال. الأسود بن هلال yana ba da labari daga Mu'adh ibn Jabal yake cewa Mu'adh dan Jabal yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma menene la qala ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi suka yi sani. Qala ce an yu'bada Allah, haƙƙin Allah akan bayi shine kada shine an yu'bada Allah, a bauta ma Allah kai, wala yushraku bihi shay'un, kada a yi shirka da Allah. Qala, sai annabi ya sake ce mai atadri ma haqquhum alayhi idza fa'alu dhalika, ka san menene haƙƙin su bayi idan suka yi wannan, wato suka bauta ma Allah ba su yi shirka ba. Fa qala, sai Mu'adh yake cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi Allah yu'adhibahum, kada Allah ya musu azaba. Yana daga cikin falala wadda Allah ya tanadi ga wanda suke masu tauhidi shine ba zai musu azaba ba. Wanda wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi daga malaman shi biyu, Muhammad ibn al-Musanna da Muhammad ibn Bashar. Muhammad ibn al-Musanna shine Abu Musa al-Anazi, wanda thiqa ne, yana cikin rijalul jama'a. Haka Ibn Bashar shi ma Muhammad ibn Bashar Abubakar al-Basri, wanda thiqa ne, yana cikin rijalu al-jama'a. Sai ce qala Ibn al-Musanna, Ibn al-Musanna yana cewa haddathana Muhammad ibn Ja'far, wanda abin da yake bayyana shi Ibn Bashar ba haddathana bai ce kenan. Muhammad ibn Ja'far Gundar kenan, Abu Abdullah al-Basri, wanda thiqa ne. Qala ce haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, wanda thiqa ne shi ma min rijal al-jama'a, kamar yadda Muhammad ibn Ja'far min rijal al-jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Abi Hasin. Abu Hasin shine Uthman ibn Asim al-Asadi al-Kufi, thiqatun sunniyun rubbama dallasa, wani lokaci yana tadlisi, yana daga cikin rijal na aljama'a shi. Sai dai nan ai kaga sami'a aka ce kenan babu zancen tadlisi ana. Wal Ash'ath ibn Sulaym, al Ash'ath ibn Sulaym al-Kufi, wanda shi ma thiqa ne, yana daga cikin rijal aljama'a. Hadisan shi a cikin Sahihu Muslim hadisai 15 Imam Muslim ya kawo a cikin hadisan shi ana. Shi kuma yana riwaya daga al-Aswad ibn Hilal, wanda al-Aswad ibn Hilal mukhadram ne, al-Aswad ibn Hilal Abu Sallam al-Kufi. Muslim ya ce haddathana al-Qasim ibn Zakariya qala haddathana Husayn an Za'ida an Abi Hasin an al-Aswad ibn Hilal annahu qala, ya ce sami'tu Mu'adhan, ya ce na ji Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa da'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kira ni alaihi salatu wassalam, fa ajabtuhu, sai na karɓi kiran shi, shine labbaika wa sa'daik, kamar yadda ya zo a Waɗansu riwayoyin. Faƙala, sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce mishi: hal tadri ma haqqullahi ala nasi? Ka san menene haƙƙin Allah akan mutane? Sai ya ce nahwa hadithihim, kwatankwacin hadithin waɗanda suka gabata da nan. Wanda nan Muslim yana riwayar wannan hadisi daga Alqasim ibn Zakariya, sabanin riwaya da ta gabata. Alqasim ibn Zakariya al-Qurashi Abu Muhammad al-Kufi al-Tahan, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Husayn ibn Ali kenan, Abu Abdullah, wanda thiqa abid. Shi kuma yana riwaya daga Abi Hasin, wanda Abi Hasin shi ne gabata a isnadin da ya wuce. Shi a la an Za'ida, eh na'am, Za'ida ibnu Qudama as-Saqafi, Abu Salt kenan, wanda thiqatun thabtun sahibu sunna. Wannan a cikin tarjumar shi malamai suke cewa shi bai baka hadisi ba Ahlus sunna kake ba. In Ahlus sunna ka zo zai karantar da hadisi, amma dan bid'a sai ce a kai gaba, nan ba wurin ku ba ne. Abu Salt kenan, thiqatun thabtun sahibu sunna, yana cikin rijalul jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Abi Hasin, wanda shi ne gabata a baya. Abu Hasin yana riwaya daga Al-Aswad, wanda shi ya gabata, shi ma ya gabata a baya. Shi kuma yana riwaya daga Mu'adh Ibnu Jabal. A nan da ya ce nahwa hadithihim, wato Alƙasim Ibnu Zakariya ya rawaito wannan hadithin kwatankwacin yadda malaman Muslim da suka gabata, wanda ya kawo ɗin da suka gabata, irin yadda suka rawaito hadithin. قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا عمرو بن يونس الحنفي قال حدثنا عكرمة ابن عمار قال حدثني أبو كثير قال حدثني أبو هريرة رضي الله عنه. يتي أبو هريرة يا باشي لاباري أنه قال cewa Abu Hurairah na cewa kunna qu'udan, ya ce sun kasance ne a zaune haula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a kewayen Annabi alaihi salatu wassalam. Wato yana zaune sai suka yi kewaye, suka yi halaka kenan. A cikin wannan zaman ya ce ma'ana Abubakar wa Umar, akwai Abubakar da Umar a cikin wannan zaman, fi nafarin, wanda muna zaune cikin waɗansu jama'a. Wato kunna qu'udan, mun kasance a zaune haula Rasulillah, a kewayen Annabi alaihi salatu wassalam, ma'ana Abubakarin, Abubakar yana tare da mu, wa Umar da Umar, fi nafarin, a cikin waɗansu jama'a. An fahimci wannan? Kun ga yana daga cikin ladabin magabata da zaka gani in kana lura da wannan a cikin hadisai, tun daga cikin hadisai, tun daga cikin sahabbai wanda suka biyo baya, in suka zo suna magana ko suna hakaito magana, manyan mutane ake fara gayi ta kwana kafin a kai wayanda suke ƙasa. Kaga nan Annabi shine shugaban majalisin, sai suka ambace shi sallallahu alaihi wasallam. To haka a bayan Annabi alaihi salatu wasallam babu kamar Abubakar da Umar, shi yasa Abu Hurairah ya ambace su. To amma yanzu misali kaga akwai wani zikiri da na shi yan ɗariƙu suke su ce muso muso Allah, muso muso Tijani, muso Muhammadu Rasulullah. Sai an gabatar da Tijani sannan a kawo sunan Annabi. Waɗansu suka ƙara juye suka ce a so Allah, a so gausi, a so Tijani, a so Muhammadu. Kaga sai an so Tijanin kenan ko an so gausin, sannan shi a kawo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi Tijanin lakabin shi ma aka gai, ba a kira sunan shi ba saboda girmamawa Tijani. Gausin kuma lakabin da naɗin da suka yi mai suka gai, amma shi kuma Annabi aka kira sunan shi tsirara. Wannan duka yana nuna maka shirman waɗannan mutanen da rashin sanin abin da suke yi. Musulunci ba ana yin shi ba ne da sharholiya. Ya ce faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi min baini azhurina, a tsakaninmu. Ana zaune tare da Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tashi. Fa abta alaina, sai Annabi ya jima bai dawo ba sallallahu alaihi wasallam. Wa khashina an yuqtata'a dunana.
Yace sai muka ji tsoron kada a yanke shi koma bayan, wato muka ji tsoron kada wani abu ne ya same shi mummuna, shine khashina an yuqta'a dunana, kare zaman to su makiya ne suka labu suka cutar da shi ba mu sani ba. Yace wa fazi'na, sai hankalinmu ya tashi, muka zabura. Fa qumna, muka tashi. Fa kuntu awwala man fazi'a. Abu Hurairah ce ni ne mutumin farko da ya zabura. Fa kharajtu, sai na hita, abtaghi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina nema Annabi alaihi salatu wassalam. Yace hatta ataitu ha'itan, ya ce har sai da na zo wajen wani lambu, wani garke, wata gona, lil ansar, wanda yake na mutanen garin Madina ne, libanin Najjar, wanda na Banu Najjar. Dan daman Banu Najjar su daga cikin mutanen da suke da gonaki a Madina. Yace fadurtu bihi hal ajidu lahu baban. Yace fadurtu, sai na kewaya, ina ta kewayawa, bihi, ga shi wannan gonar ko wannan lambun, hal ajidu lahu baban, in ga ina samun ƙofa shiga. Falam ajid, ya ce sai ban samu ƙofa ba. Yace fa idza rabi'un, can sai na ga wani ɗan ƙaramin tabki, yadkhulu fi jawfi ha'itin, yadkhulu fi jawfi ha'it min bi'ri kharija. Yace sai na ga shi wannan ɗan ƙaramin tabkin yana shiga a tsakiyar wannan gona ko a tsakiyar gona, min bi'ri kharija, ta ɓangaren rijiyar, min bi'irin kharija, ta ɓangaren wata rijiya da take waje. An fahimta? Kamar da ya zo zan ɗan tafkin akwai wata rijiya wadda rijiyar ba cikin lambun take ba, a waje take. To amma tana akwai tafki ta yadda kana iya, akwai wata ƴan huduwa da mutum yake iya sana ɗaya shiga. Sai ya ce war rabi'u aljadwal. Ya ce idan aka ce arrabi' shine aljadwal, shi ya ɗan ƙaramin tafki ko ɗan ƙaramin wurin da adda ruwa. Wannan fassara ce. Ya ce fahtafaztu, ya ce sai na shanye jikina, kama yahtafizu tha'lab, kamar yadda dila yake shanye jiki idan za a shiga wani wuri. Kamar yanzu ga dabbobi misali, mage, Musa, kare, dila da sauransu, in su ga ɗan wurin da suke so shi, sai ga sun shanye jiki, sun matse ta yadda za su iya ratsa su wuce. To Abu Hurairah ce shi ma ya saki jikin shi bai wucewa, sai da ya matse jikin shi sannan ya samu ya shiga ta wata yahuduwar da akwai nan. Ya ce fadakhaltu, sai na shiga cikin wannan gonar, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gonar na shiga ko sai na ga Annabi, wato sai zama to Annabi yana nan wannan gonar sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abu Huraira, sai Annabi ya ce Abu Huraira ne nake gani? Fa qultu na'am ya Rasulullah, nace eh manzo Allah, ni dai ne. Qala, ce ma sha'anuka? Ya ce to lahiyarka, me ka kana? Qultu, nace kunta baina azhurina. Yace Annabi kana zaune a tsakaninmu, fa kumta, sai muka ka tashi, fa abta'ta alaina, sai muka ga ka jima baka dawo ba, fa kashina an tuqta'a dunana, muka ji tsoron kada wani abu ne ya same ka mummuna, fa fazi'na, sai muka zabura. Fa kuntu awwala man fazi'a, na zaman to ni ne mutumin farkon da ya zabura. Yace fa ataitu hadha al-ha'ita, sai na zuwa wannan gonar, wato yana yawo yana bincika don da yake tsammanin zai iya samu Annabi alaihi salatu wassalam. Yace sai da na zo wannan gonar. Yace fahtafaztu, shine sai na matse jikina, na shanye jiki, kama ya tafizu tha'lab, kamar yadda dila yake shanye jiki, sai na shiga. Yace wa haula in nasu wara'i, ya ce mutane ma suna bayana, su ma suna tsaye. Fa qala, sai Annabi ya ce ya Aba Huraira, ya ce ya kai Abu Huraira. Sai ya ce wa a'tani na alaihi. Lokacin da ya kira din bayan ya bani takalmin shi, wato tun da yanzu ya ga mai dalilin zuwan shi, yanzu an bar wannan maganar, za a shiga wani babi. Shi ne sai Annabi ya cire takalmin shi guda biyu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba Abu Huraira su. Yace ya Abu Huraira, ya ce ya kai Abu Huraira, ya ce wa a'tani na alaihi, kuma ya bani takalmin shi, wato ya bashi takalmin shaidun cewa daga wajen Annabi yake alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce izhab bina alayya hataini, ya ce Abu Huraira ka je da waɗannan takalmin nawa biyu. Faman laqita min wara'i hadha al-ha'id, wanda duk ka haɗa shi bayan wannan garken, bayan wannan lambu ko gonar, in dai ya shahadu an la ilaha illallah, in dai yana kalmar shahada, Ya tabbatar da ba wanda ya cancanta bauta ba da gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha qalbu, kuma zuciyar shi tana da yaqini akai, babu shakku. To fa bashirhu bil janna, kai mai albishirin cewa zai shiga aljanna. An fahimci wannan? Kaga wannan yana daga cikin falalar kalmar shahada. Amma bayan an cika me sharuɗanta, wanda daga cikin sharuɗa akwai yaqini, ya zamanto babu shakku. Fa kana awwala man laqitu Umar, sai ya zamanto farkon mutumin da na ci karo da shi shine Umar ibn al-Khattab. Fa qala, sai Umar ya ce mishi, ma hatani na'lani ya Aba Huraira? Ya ce, Abu Huraira, wannan takalmi biyu da ke a hannunka, me ma'anar kana ɗauke da su? Lahiya? Fa qultu, nace, hatani na'ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai waɗannan takalmi annabi ne guda biyu, ba'athani bihima, ya aike ni ne da su. Yake ce min mallaqitu, duk wanda na haɗu da shi, ya shahadu an la ilaha illallah, wanda yake shaida cewa ba wanda ya cancanta bauta mai da gaskiya illallah sai dai Allah, mustaiqinan biha qalbu, zuciyar mutum na tabbatar da kalmar shahada din ba shakku. Yace bashartuhu bil janna, annabi ya ce in mishi aljanna, in mishi albishiri da aljanna. Yace fa daraba Umaru bi yadihi baina sadiyayya, kawai ce sai da shi Umar ya kama bugu tsakanin ƙirjin shi biyu. Yace fakharartu li isti, ya ce sai da na kwaɗi kan mazaunai na. Kaga bugun ya shiga kenan ko? Wato su Umar ba wasa. Wato kamar abin da Abu Hurairah gani, girman shi gani, ya za ka so ka rinka yawo duk wanda ya kalmar shahada ka ce kai da aljanna ne? Kawai shi ne sai buge shi ga ƙirjin shi. To bugun shi kuma ya ji nauyin, sai da kai inda ya faɗi ya zauna saman mazaunan shi. Faƙala sai Abu Hurairah ya ce, faƙala sai ce, irji ya Abu Hurairah. Ya ce kai Abu Hurairah ce kuma mana ya koma, yana ya koma wajen annabi, ce shi koma. Ya ce faraja'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya hana shi sai ya dake ce a koma maganar nan babbata, a koma Abu Hurairah, kuma wajen annabi. Ya ce faraja'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na koma wajen annabi alaihi salatu wassalam, fa ajhashtu buka'an, sai na shirin kuka. Ajhasha shine bi ma'ana tahayya lil buka, irin yadda mutum kamar yaro ƙarami misali ya zo wajen shi ya kwamce shi ko ya mai lahi, kaga ya zo wajen ka ga alamun duk ya bata huska zai yi kuka. Yace haka na zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Waraki bani Umaru ina zuwa. Kaga da yake can wajen annabi alaihi salatu wassalam bai tsaya, da yake can wajen Umar da farko bai tsaya ba, ko da aka ce koma kawai sai ya koma. Ya san koma nan ta yi mishi sauƙi, kuma gashi an bige shi a faɗi. Kaga in kai ne yanzu wala za ka tsaya kai shi ne ko? To kaga wajen Umar ba a tsaya yin shi ne, tunda an ce mishi ya koma, kuma mene ne in an zo wajen annabi alaihi salatu wassalam za a warware matsalar a can. Wannan kalmar waraki bani Umaru, duka nusa ɗinku akwai ta. Tayyib. Yace waraki bani Umaru, ya ce sai zaman to Umar ya biyo bayana, fa idza huwa ala ithri, sai gashi a bayana ku, wato ina isuwa sai gashi a bayana. Fa qala, ya ce fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ni asulin rakiba shine me tabi'a a nan. Idan aka ce tabi'a ma'ana masha khalfu, yayi tahiya bayan Abu Hurairah, yana tahiya a bayan shi. Lokacin da Abu Hurairah ya iso, ya ce malaka ya Aba Hurairah? Sai annabi ya ce Abu Hurairah, me ya same ka? Ba na aike ka ba ne, me ya dawo da kai? Qultu, sai na ce mishi laqitu Umar. Ya ce a Umar ne na haɗu da shi. Fa akhbartuhu billazi ba'athani bihi, sai na bashi labarin aiken da kai mini, ga abin da ka aika ni shi. Ya ce fa daraba baina sadiyayya, sai ya bige ni tsakanin non nana biyu, wato ƙirjin shi biyu, darbatan, ya ce wani irin bugun da kharartu li isti, sai da na kan mazauni na. Qala, sai ya ce min irji, ya ce ka koma. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce wa Umar, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta? Kaga shi ma annabi bai bi shi da wada ba da sauransu, sai ya tambaye shi, to kai kuma Umar, me ya kai ka yin wannan?
Qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, ya ce bi abi anta wa ummi, na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Ab'athta Aba Hurairah bina alayka, kai ne ka aiki Abu Hurairah takalminka guda biyu, cewa mallaqiya, duk wanda ya haɗa shi ya shahadu an la ilaha illallah, yana shaidun cewa ba wanda ya cancanta bauta ba da gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha, kuma mutumin ya tabbatar da kalmar shahada din qalbu, mustaiqinan biha qalbu, zuciyar shi tana da yaqini game da kalmar shahada, basharahu bil janna, ya mishi albishiri da aljanna. Kai ne ka aike shi? Wato Umar yana ganin abun yana da girma, shi yake so ma ya ƙara samun tabbaci wai annabi ne ma ya aike shi, ko kuwa kada so bai fahimci ma saƙon da aka aike shi da shi ba ne, ko abin da ya kama da haka. Tunda ba nan da yake tambaya ba wai yana tuhumar shi kar yayi ƙarya ba ne. Sahabbai ba su tuhumar juna da ƙarya. Qala, ya ce na'am. Nabi ce eh, ƙwarai da gaske ni ko na aike shi da haka. Qala, sai ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, shi Umar kenan, ya ce fala taf'al, ya ce annabi kada kai haka, fa inni akhsha an yattakila an-nasu alaiha, ni ina jin tsoron in aka so duk wanda aka haɗa shi aka ce kai kalmar shahada, eh to kai dan aljanna ne, ya ce to ina jin tsoron mutane su dogara akan wannan, a kar a waye gari to zai ce to tun da dai tun mun yi kalmar shahada shi kenan aljanna ne, kaga sai zaman to ya ce wani qiyamul laili, wani yawan karatun sallah, wani yawan karatun qur'ani, wani yawan azumin dafila, sadaka da sauransu, sai su dogara kan waccan falala su bar ayyuka. Sai ya ce ma annabi fa khallihim ya'maluna, ya ce annabi ka bar su kawai su yi aiki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abu Hurairah to fa khalli, ya ce to ƙyale su. Kaga wannan ya nuna me? Umar ya ji tsoron kada wannan ya halaka waɗansu ne. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake da wata magana da yake cewa hadithun nasa bi qadri uqulihim, in za ka yi mutane jawabi kai musu gwargwadon hankalinsu. Akwai wanda aya ce ko akwai wanda ba mamaki hadisi, in kai mai bayanin shi sai hankalin shi bai karɓa ba, sai ya karyatar da shi. To shi yasa a babin karantarwa ana karantar da mutane ne kaɗan kaɗan, mataki mataki, ana auna a ina ne mutane suka kai. Wannan ko shi ita ce ka'ida ta ilimi. Yanzu ka ɗauka ko a tsarin karatun boko, abin da ake karantar da ɗan premier ba ɗaya yake da wanda ake karantar da ɗan college ba. Wanda yake college abin da ake karantar da shi ba ɗaya ba ne da ɗan lycée. Wanda yake lycée ba ɗaya ba ne da wanda yake a university. To a university din ma wanda yake ya kai matakin su yan Arabiya ke cewa dirasatul uliya, karatu na kololuwa, ya zo yana digiri na biyu ko yana doktora, yadda ake karantar da shi ba ɗaya ba ne da wanda yake na ƙasa. An fahimci wannan? Kowa ana ba shi gwargwadon hankalin shi ne da gwargwadon fahimtar shi. To sai zaman to wannan falalar a lokacin Umar yana ganin in an yada ta to wani zai iya ruɗuwa ya dogara akan wannan ya ƙi yin aiki. Sai ya ba da shawarar cewa kada a yada wannan karatu. Shi ne sai annabi ya ce to kawai a bar karatun, kada a yada shi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma falalar samun wannan falala din, ai ko da baka san da ita ba, in dai kayan aikin to za ka same ta, ka kiran ba zai cutar da kai ba. Nan ma yana riwayar wannan hadisi daga Zuhairu ibn Harb Abu Khaythama an-Nasa'i, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Umar ibn Yunus al-Hanafi Abu Hafs al-Yamami al-Jurashi, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Ikrima ibn Ammar al-Ijli Abu Ammar. A nuskar mu ya yake Ibn Ammar ne? Yawwa, Ikrima ibn Ammar al-Ijli Abu Ammar al-Yamami, wanda alkunya shi da sunan baban shi guda ɗaya ne, wanda sadukun ne ya ghlab, saduku ne wannan lokaci yana yin kuskure ba ko da yaushe ba. Wanda wannan riwayar tana daga cikin riwayoyin shi wanda suke ingantattu. Kun san sa Imam Muslim in ko da riwaya suka ɗauko ta mutumin da yake kuskure, to wanda ba kuskuren ba ita suke ɗauka, kuskuren ba su rawaito shi. Shi kuma yana riwaya daga wa? Abu Kathir As-Suhaimi kenan. Abu Kathir As-Suhaimi wanda sunan shi Yazid ibn Abdurrahman Ad-Darir, wanda yana da makamta, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira, wanda as-sahabi al-mashhur. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة Annahu qala, ya ce haddathana Anas ibn Malik. Qatada ibn Di'amah as-Sadusi yake cewa Anas ibn Malik ya ba mu labari anna nabiyallahi, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Mu'adh ibn Jabal radifu. Anna nabiyallah, Anas ya ba da labarin cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adh ibn Jabal radifu, Mu'adh dan Jabal yana goye tare da Annabi alaihi salatu wassalam ala rahli. Me ar-rahlu? Ha? Abun hawa. Amma asalin ar-rahlu shine ne? Ha? Me asalin ar-rahlu? Asalin ar-rahlu muka ce shine katakon nan ko iccen da ake dora saman raƙumi in za a hawa. Nan kun ga ayyukan da suka wuce ya bayyana cewa mai saman shaki ne suke. Yawwa. Kuma a waccan riwayar ya ce laisa baini wa bainahu illa ar-rahl. Wannan ar-rahl din shine tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam. Qala, sai Annabi ya ce mishi ya Mu'adh, ya kai Mu'adh. Qala, sai ya ce labbaika rasulullah, labbaika rasulullahi wa sa'alaik. Asalin maganar labbaika ya rasulullahi, an fahimta? A ka'idar malaman nahawu ko a larabci, wani lokaci ya nidai ana cire ta. Kamar maimakon ka ce labbaika ya rasulullah, kana ce labbaika rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labbaika, na karɓa maka manzo Allah, wa sa'adaika, karɓa bayan karɓa, wato ijabatan ba'da ijaba. Qala, ya ce ya Mu'adh, qala, ya ce labbaika rasulullahi wa sa'adaik. Qala, ya ce ya Mu'adh, qala, ya ce labbaika rasulullahi wa sa'adaik, har so uku kenan. A riwayar baya da ta wuce can ya ce da ya kira shi ya karɓa, sai aka dan ci gaba suna tahiyya, ya ce ya Mu'adh, ya ƙara karbawa, aka ƙara tahiyya, aka zo gaba, ya ce ya Mu'adh, har so uku. Qala, ya ce ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah, ya ce ya kai Mu'adh, ka sani ba wani bawa daga cikin bayan Allah da yake shaida cewa la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta abota mai da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammad bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzo Allah ne, illa harramahu Allah ala an-nar, sai Allah ya haramtar da wannan mutumin ga wuta. Wanda haramtarwa ta wuta muka ce iri biyu ce. Akwai haramtawa ce an haramta wa daga wuta, wato ba su ma haɗuwa ne, bai shigarta, wato da an gama hisabi yana cikin wanda aka yi ma hisabi, ko ma yana cikin wanda ba a yi musu hisabi saboda tsananin ƙarfin imaninsu da tauhidinsu da ayyukansu. To kaga wannan shi kai tsaye sai je gidan aljanna. Haramtawa ta biyu shine a haramta dawwama a ciki, wato ya shiga an yi mai azaba gwargwadon aikin shi, sannan a cire shi. To sai a ce an haramtar da shi ga wuta, wato an haramtar da shi ya dawwama cikin wuta. Qala, sai Mu'adh ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, afala ukhbiru biha nas, wannan falalar ba zan je ta gaya mutane ita ba? Fa yastabshiru, sai ya zamanto suna ta albishiri, su ta murna, suna jin daɗi. Qala, ya ce idan yattakilu, ya ce in ka je ka gaya musu wannan kenan sai su dogara. Fa akhbara biha Mu'adh inda mauti, Mu'adh sai ya ba da labari na wannan hadisin inda mautihi, a lokacin da ya zo mutuwa, ta'assuman, dan gudun kada ya afka zunubi. Wato Mu'adh ya fahimci Annabi ya hana shi ya yaɗa wannan falala ne saboda me? Yanayin da ake ciki a lokacin wannan karatun, mutanen da ke nan waɗansu su za su iya dogaro akan wannan su aiki. To Mu'adh daga baya da ya ga an fahimci tauhidi, an fahimci karatu, an fahimci ilimi, to sai ga yanzu gayin wannan ba illa ba ne. To in ko ya ƙi gayin shi ya mutu da ilimin, kamar ya mutu da wani ɓoyayyen ilimi ne, kar a zo yana da zunubi. Shi yasa sai ya gai wannan hadisi. To sannan kun ga ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan ko la ilaha illallah yana da cewa abin da ya kamata musulmi ya wajaba akan musulmi ƙoƙarin sanin ma me ake nufi da kalmar shahada. Yana da cewa abin da yake wajibi ne a kanka a matsayin ka na musulmi, ka san menene kalmar shahada take nufi, saboda akwai matsala a wannan babin. Yanzu ko fassarar akwai wanda in ka ce fassara ta da kuskure zai fassara. In ka ce mai la ilaha illallah sai ce babu sarki sai Allah. Wannan kuskure ba shi ba ne ma'anar la ilaha illallah.
Ko ka ce mai me la ilaha illallah, ya ce ba abun bauta sai Allah. Wannan shi ma kuskure ne, ba haka ba ne. Ma'anar la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah. To kana gayin wannan maganar, ka ce duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba bai cancanci a bauta mai, bautar shi ƙarya ce, kuma kai baka yarda da ita ba. To kaga yanzu ai ba za ka gai wannan ba kuma ka je wajen boka a ce ka yanka kaza saboda aljani, kuma ka yadda ka yanka. Akwai me? Akwai tibka da warwara. An fahimta? Shi yasa ku ga su kahiran Makka da annabi ya gwagwarmaya da su alaihi salatu wassalam, su in dai ba mutum ya yadda da abin da ma'anar ta kumsa to bai gayinta, bai gayinta. Shi yasa annabi yana ce musu ku ce la ilaha illallah, sai suka ce me? A ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Suka ce kun shi wai la ilaha illallah, wato duk allolin nan duk ya rusa su, nashi kadai ya rage. Yana gai haka suka fahimta, saboda me? Suna jin larabci kuma sun san me ma'anar magana, sun san cewa ba ta yiwuwa ka kai kalmar shahada kuma ka riƙe wani abu wanda ba Allah ba. Shi suka ce a su gaskiya ba su tashi barin Lata ba ko Uzza ko Hubal. Amma ka ga me yanzu da yake akwai jahilcin hatta sanin ma'anar, shine sai ga mutum yana gayinta kuma yana shirka. Mutum yana la ilaha illallah amma zai iya faɗuwa ya durƙusa ya yi mashehi sujada. Kaga wannan ya nuna tun shehin ba san ma'anar la ilaha illallah ba. Saboda sujada ibada ce, ko ba ibada ba ce? Sujada ibada ce. Ibada kuma ba a yi ma wani Allah ita, saboda mai shirka yake zama. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shi yasa Allah ya hana yi ma wani sujada. Ko mutum yana kalmar shahada amma in ya shiga tsanani baya kiran sunan Allah, sai dai ya kira sunan wani. Mutum ne yana cikin mota yana ƙoƙarin yin hatsari, maimakon kace yana kiran ya Allah ko ya rinka yin istirja'i, ya rinka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kira Allah ya nemi ɗauki a wajen Allah, sai kace yana Tijani Tijani Tijani, gausi gausi. Mutum yana ta yayi tuntube sai ci Dan Fodiyo. Dan Fodiyo ne zai kama taimako, shi zai baka kariya. In mutum ya shiga tsanani, wa ke ɗauke mai tsanani? Allah ne. Amma yujibu al-mudtarra idza da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard ay ilahum ma'a Allah. Wato Allah ake kira ya shiga tsanani. Ko mutum ne baya aihuwa, wa ke ba da aihuwa? Allah. Sabubban da aka ce kai riko da su na neman magani, sabubba ne wanda kada haramun ko shirka ta shiga cikinsu. To sai ga an ce ga wani mutum yana ba da aihuwa, sai ga mutane rututututututu a zo a ce wallahi ruwa ma ne yake ba da, kuma dala guda yake karɓa. Kai ka san da kaji wannan kasa akwai shirka. Irin yadda mutane ke son kuɗi, a ce ga wani shi maganin shi dala 12 ne, ba a ƙara ba a ragewa. Da kaga wannan babi kasa an shiga babin me? An shiga babin shirka. Ko mutum a ce kana kalmar shahada amma wai yuka ba ta kama ka, ko bindiga ba ta tashi, mushriki ne kake. Duk wanda kaji an ce yuka ba ta shiga shi, to shirka ce yake. A bindiga ba ta kama shi, shirka ce kawai. To kuma a haka din za ga mutum ba maki shi ne sahu na farko a masallaci. Ko 'yan tsibbo, duk malamin da ka gani da allon ƙarhe wallahi mushriki ne, karka shakku kan wannan. Musulunci bai da alaƙa da allon ƙarhe. Kaga mutum ya yi rubutu kan allon ƙarhe ya ɗora kan wuta yana yi, kaga allo ya yi ja, shirka ce ake, sihiri ne ba wani abu. An fahimci wannan? To kuma irin wannan saka isko ma shine liman a waɗansu garuruwan, liman kenan wanda mushriki ne. Ko yanka ya ba a ci. Wayannan yan tsubbo in suka yankan nan gayu a yi ta ba ku kashi kuna ci, wannan shirka ce, yankan shirka ne kuke ci. An yi ma aljannu yanka, kai kuma an baka. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, abinda aka yanka shi saboda ba Allah, wanda saboda wani abin da ba Allah ba, baya halatta mutum ya ci shi. Ko ga mutum yana bugun ƙasa, shirka ne, shirka ne. Akwai mutanen da zaka isko a zauren su wai malamai ne, amma a zauren shi akwai ƙasa, ƙasar tana aje a hagu ko tana aje a dama, kuma nan yana bika muku karatu, wanda shi da kanshi bai musulunta ba ta kwana, ko shi ke bika muku karatu, kuma shi ne limamin.
Da matsala ta sai ga ya ɗauko ƙasar ya girgishi, an zana an zana. Ko kuwa yi ɓadda shiga a ce istikhara. Istikhara ha wani bai wani istikhara. Kamar ɗan uwanka ne na kwance a gadon asibiti, kai kuma sai likita ya rubuta ordonance sai ka shanya magani, sai ka ce to shi sai ya yi lahiya. Shi ne ma'ana wani ya maka istikhara, wani bai wani istikhara. Kuma duk wanda zaka ji ya ce ya maka istikhara ya gano ma kaza, kawai dan duba ne kawai. Don ko istikhara ta sunna ba sharadi ba ne ma in ka kwanta ka kai mawarki, kamar yadda suke tsammani wai in ka kwanta ne za ka yi mawarki ka kaza kaza. A'a, kai ka bai wa Allah zaɓi ne, shi ya san yadda zai maka zaɓi. An fahimci wannan? Da haka wani bai yi wani istikhara. Ko kuma a ce kaga wani a ce wai wai malam ne, amma a ce yasin yake maka, in yi maka yasin baka kwana. To wannan wallahi mushriki ne. Babu wata sura ta Qur'ani wanda za a ce in mutum ya karanta ta mutuwa yake. Inda haka ne da duk maharatan Qur'ani sun mutu. A sallah kullum malaman lokaci suna karanta yasin, ba wanda ka taba jin ya mutu a ce malam mai yasin. Ko misali a ce malami ne amma bai aikin hori, bai aikin baki, bai karantar da musulunci din, bai limanci, kawai ya laɓe a zaure, kawai da kaga ka san boka ne. Shi wa malami, al'umma ku sani, aikin malami karantar da musulunci, shi da aikin malami. Malanta ba wata harka bace wadda za a ce ta neman kuɗi wadda za ka zo ka zauna zaure. Kai ka san ɓarawo ya zo ya ba shi sa'a, haka ake cewa ya zo neman kariya. Kawo wata zo don ta yi wurin jini, a kai mai kuɗin ka zo kuma a baka tsari. Kishiya ta zo a raba ta da kishiya, ko kuma ta ce a haukatar da kishiya, ko a haukatar da 'ya'yan kishiya, ko wani yana kasuwanci yana bunƙasa, sai abokan hamayyan shi masu mai hasada su zo su ce a tarwatsa arziki. Kai yanzu wanda ke wannan kana ɗaukar shi musulmi ma, ballantana ce malami ne. Haka annabi ya rayu, ba shi ne shugaban malaman ba, haka annabi ya yi, haka sabbai suka yi. To da haka dole ne mutane su fahimci me ma'anar kalmar shahada. Rashin fahimtar ta yasa har bokaye a kuma na kiran su malamai. Haka ne kuma har bokaye, mutum boka ne sai a ce malam, sai a ce mun zo wajen malam, kun zo wajen boka. Ko wanda za a ce kayan ka sun bace, zai gaya ma ya ce dabbobin ka sun bace suna wuri kaza, wannan boka ne, ba malami ba ne.
Kamar kun yi magana yanka, kamar yankan da ba wannan ba ana iya a ce in sun yi.
A shi da kan shi ne mushrik, shi ne najasa. Duk yankan da zai yi na kahin shi ne da ake kama yana tsibbon da su, ko a'a ragonka na layya ne, ko a kaso kaji gidan kayanka, duka ba a cin yankan mushriki, ba a cin yankan mushriki. Sannan abin da zai nuna muku cewa wallahi fahimtar tauhidin na akwai matsala ce. Ku dubi ƙasar nan, duk wanda ba kirista ba in ya mutu makabarta guda ake binne su. Kawai kadai wanda muka ɗauka kahiri shi ne kirista, an fahimta? Amma da wanda bai sallah, shi a sai zancen ma wanda bai sallah, ɗan bori, gawurtaccen ɗan bori in ya mutu a makabartar musulmai ake kai shi. Ko suna da nan yan bori suna da a nan ƙasar, ba wai nan garin nake, a ƙasar nan wa ya san makabartar yan bori? Babu. Mushrikai ne kuma cikin musulmai ake binne su. Wani ɗan borin ma za ga yana ne wai sallah yake yi kuma ɗan bori ne. Akwai wanda aka gaya aka ce wai saboda tsananin yana kula da sallah, ko buga gogin ake yana cikin bugawa, da lokacin sallah ya sai ya ashi, sai an yi sallah in yi dawo. Ba san ma'anar tauhidi ba, ba san ma'anar tauhidi ba. Shi yasa kuka ga annabi alaihi salatu wasalam ba abin da ya ba muhimmanci a karantarwa wallahi kamar tauhidi. Kuma dole malamai su tsaya su karantar da tauhidi. Sai dai karantar da tauhidi yana da wani abu, in dai kana karantar da shi to za ka yi bakin jini. To mutanenmu kuma yanzu bakin jini ne ba su so, kowa bai so a soke shi, kowa bai so a zage shi. Ga annabawan da har kashe su an yi saboda tauhidi, har kashe annabawa, an kashe waɗansu. Waɗansu ma annabi ya ce daga cikin mutanen da suka gabata saboda musulunci zarto aka sa aka tsaga su gida biyu. Kai ka san dole da awa ta lalace in ya zamanto malami yana wa'azi yana tsammanin wannan ya kasa shi a YouTube, mutum nawa za su iya kallon su, nawa za su iya shigowa. Wannan wani bala'i ne.
Saboda mai mutane yanzu in malami yana bayani ya yi son ya yi bayanin da za a saurara da yawa, saboda ya samu follow suke cewa da turanci gome, saboda ya samu yawan mabiya. A saka darasin a YouTube a ce mutum 1000, mutum miliyon sun kalla, shi kuma aljihun shi na cika. To kaga irin wannan ai ba zai irin wa'azin da jama'a ba su so. Shi kuma wa'azi ba kayan neman kuɗi ba ne. Darasi ana yi ne don a fahimtar da al'umma. In bayan wannan mutane suka fahimta suka kalla da wannan, wani abu ne na daban, amma kada ya zamanto wannan ne ya sha maka kai. To wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi daga Ishaq ibn Mansur, wanda shine al-Kausaj, Abu Yaqub kenan at-Taymi, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya shi daga Mu'adh ibn Hisham, Mu'adh ibn Hisham ad-Dastuwai kenan, wanda saduqun ne rubbama wahim. Shi kuma yana riwaya daga baban shi Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai, wanda thiqa ne thabtun min rijali al-jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Qatada ibn Di'amata as-Sadusi, wanda thiqa ne, yana cikin rijal al-jama'a. قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا سليمان يعني ابن المغيرة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك أنه قال، أنس بن مالك صحابي النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa حدثني محمود بن الربيع، ya ce Mahmud dan Rabi' ya bani labari. Mahmud din na zamanin annabi aka yi shi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kai annabi ya rasu yana yaro, amma yana cewa yana daga cikin ababen da ya riƙe. Yace wata rana annabi alaihi salatu wasallam ya zo a wata rijiya, ya ce har ya watsa mishi ruwa a fuskar shi, ya ce ya kiyaye wannan, ya san da shi. An Itban, daga Itban ibn Malik annahu qala, yake cewa qadimtu al-madinata. Itban ibn Malik yake cewa na zo garin Madina, falaqi la qala, wa kenan? Mahmud ibn Rabi' yake cewa qadimtu al-madina, na zo garin Madina, falaqitu Itbana, sai na haɗu da Itban ibn Malik. Fa qultu, ni ce hadithun balagani anka, ya ce abin da nake so in tambaye ke cewa labarin wani hadisi ya iso gare ni daga gare ka cewa kana ganin wannan hadisin. Kala, sai shi Itban ya ce wa Mahmud ibn Rabi, wato zai bashi labarin hadisin da yake tambaya kenan. Kala ya ce asabani fi basari ba'd shay, ya ce gani na ne ya samu wata matsala. Asabani fi basari ba'd shay, wani abu ya same ni a ido na, wato yana da haja-haja, bai gani da kyau. Yace fa ba'athu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tura dan aike wajen annabi alaihi salatu wassalam cewa anni uhibbu an ta'tiyani. Dan aiken ya ce ma annabi, ni annabi ina son ka zo wajena, fa tusalli fi manzili, sai ka rinka yi min, sai kai sallah a cikin gidana, kai min sallah a cikin gidana. Inda za ka yi min sallan nan, fa attakhidhu musallan, sai in maida shi wurin sallah. Wato asali Itbani yana zuwa masallaci, amma yanzu idanun sun samu matsala, kamar yadda ya zuwa waɗansu ruwayoyin inda yake zuwa sallah kuma akwai wani gebe wanda sai ya ratsa shi yanzu. To ga dama na bai iya zuwa, daman ga matsalar gani, ga kuma hanyar bata da kyau. To shi ne ce a kira annabi alaihi salatu wassalam ya zo a gidan shi mai sallah a wani wuri. Kaga me yana ya aika a kira annabi, kuma annabi ya zo. Kaga mu'amalar annabi da ta da yawa daga cikin manya a yau ba ɗaya ba ne. Manya ko dai a ilimi ko a sarauta ko kuma a kuɗi. Yanzu talaka ya ce a shi a cikin prefe yana kiran shi, ya za ka yi? Ko guber to shugaban kasa ya rubuta takarda ya ce shugaban kasa ina son ka zo gidana, ka yi amshi ka kai mai takarda, ina ganin za ka dahu. To annabi shugaban duk duniya, ba wai na kasa ba, ba a ma kwatanta shi da sauran shugabanni ko abin da ya kamata. Hatta annaba da manzanni dukkan su annabi ya yi su alaihi salatu wassalam. To amma kuma annabi ya zo saboda annabi bai da girman kai. Ka dubi annabi ya hau me jaki, a hadisi da muka karanta a baya, jaki ya hau. To yau mota bari wai zancen shakkai za ga ba wai shugaba ba, a mutum ne yana ganin yanzu ya tara yan daloli a aljihu. Akwai mota da gani yake shi kaskanci ne shiga irinta, kamar ka kame a kori kura za ku je balaguro, Ka ce to bismillah ga akwai kura. Ce ni yanzu zan shiga ma wannan. Annabi baya da girman kai, alayhi salatu wassalam. Qala, ya ce fa ata annabiyyu, da annabi ya zo, sai ya zo alayhi salatu wassalam, wa man sha'a min ashabihi, da wa man sha'a Allah min ashabihi, da wanda Allah ya so su zo daga cikin sahabbai, wato da ya zo tare da sahabbai ya zo. Fa dakhala, sai annabi da ya zo sai ya shiga. Wa huwa yusalli fi manzili, lokacin da sahabban, tunda kamar yadda ya zo a wata riwaya, asalin wannan hadisi yana Bukhari, riwayoyi daban-daban. Da annabi ya zo, har mutanen unguwa sai suka ji labari, ai annabi yana gidan Itban. To sai mutane suka yi ta zuwa. To daman da ya zo tare da waɗansu, ya zo sai ya tambayi Itban, ina ne kake so a yi maka sallah? Ya ce mai ga inda za a yi mai sallah. Sai annabi ya fara yana sallah, wa ashabuhu yatahaddathuna bainahum, sahabbai kuma suna yi ana ta hira, suna ta hira. Thumma asnadu mu'zama dhalika wa kibrahu ila Malik ibn Dukhshum. Ana cewa Malik ibn Dukhshum da mimun, da Malik ibn Dukhshin da nunu. Ana zaune ne ana hira. A uzma zalika wa kibrahu, haka ne ko wa kubrahu, kamar yadda ya zo a wasu rawayi bin dhamma ko a wani dabta ne. Ana zaune haka ana hira, sai aka tunanyo da aka ambaci, aka kira sunan Malik ibn Dukhshum. To cikin kasa yana zaune lokaci yana hira, sai a tuno da wani. Ana ta hira ta sai aka ce to shi Malik ina yake, bai zo ba? Ce bai zo. Ya ce kai, ya ce kai, wannan minayiki ne ba, ba zai zo ba, ai minayiki ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. To shi ne ya tahaddasu da bainahum, suna ta hira a cikin sha'anin minahikan. Thumma asnadu mu'zama zalika, mafi girman abin da ya shahi minahikai, ha, wa kibrahu, da mafi muni na abin da ake magana game da minahikai, duk sai aka shingina shi ila Malik ibn Dukhsh. Suka dora mai shi, suka ce duk aikin shi shine shugabansu, shine ummul khaba'is din. An fahimci wannan? Qalu, sai suka ce waddu annahu da'a alaihi, suka ce dama annabi mai addu'a ma bakar addu'a, fa halaka, ya halaka, kowa ma ya huta. Wa waddu annahu asabahu shar, suka gure cewa kai, dama wani bala'i ya same shi wallahi, kowa ma ya huta. Fa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salata, sai annabi ya yi da sallah. Wa qala, sai annabi yake ce musu, alaysa yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace ba yana shaida babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, kuma ya yadda da annabta ta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai suka ce innahu yaqulu dhalika wa ma huwa fi qalbi, yana gai amma bai cikin zuciyar shi. Kusan lokaci dan adam yana huce iyaka. Yanzu kun ga abin da ke cikin zuciyar shi ne ma suke mai hukuntawa. Shi yasa ɗaya daga cikin su da ya ga irin wannan magana, kamar yadda ya zo a riwayar Bukhari, annabi ya mishi inkari, ya ce mishi yana da kalmar shahada, ya ce wallahi mu dai huskar shi mun ga ta yi karkatuwa ga mala'ikai. Wato waɗansu ababe ne suka gani gare shi yasa suke tuhumar shi. Shi yasa yana daga cikin abin da yake wajibi musulmi ya tsare kanshi, kada ka kai kanka wurin tuhuma. Kama akwai wanda ana ganin mala'ikai ne shi aka yana mu'amala da su. Yanzu ko a yanzu misali aka ga kana mu'amala da karuwai, ba za a tuhume ka ba? Ko a ce duk fadar inda kake zama 'yan ƙwaya ne, barayi ne da masu sata, to ko 'yan sanda suka duro, to da kai za a kwashe. To irin waɗannan ababen ne suke ganin yana wasu abubuwan da ba su ganewa, sai suka ga cewa kawai shi ma mai hikin ne. Shi da sai annabi ce a ai yana ba da kalmar shahada. A ƙarshen hadisin, kamar yadda ya zo a wata riwaya, sai da annabi ya tabbatar da cewa yana gayin kalmar shahada yabtaghi biha wajen Allah. Manzo Allah ya ce wallahi ikhlas yake gayin ta. To kaga shi ya samu ya tsira tunda annabi ya ba da me ya ba shi. To kai kuma a yau in ka je ka kanka, in ka kai kanka inda adda kura, to ya ka tugume kar ka tugumi kowa, kai ka sha makanka. An fahimci wannan? Ku duba hadisin da muka saba karanta, annabi masallaci yake itikafi, ɗaya daga cikin matan shi Safiya ta zo wajen shi, suka yi magana ta ida zai raka ta da dare ne cikin duhu kawai, ko da waɗansu ga annabi tare da mace, sai suka ƙara zuciya, ku tsaya, ku tsaya, ku bar gaugawa, ku zo, Safiya ce. Suka ce subhanallah, mu yanzu za mu tugume ka? Ce a'a, Ina tsoron shi ne ya sa muku sharri a ranku. Tunda annabi in ka tugume shi, tugumar shi ba ɗaya bace daga tugumi wanda daga cikin musulmai. Abin ya yi muni dan zai taɓa addinin ma gaba ɗaya. To da haka da wannan malamai suka ce mutum ya nisanci duk wurin da zai sa a rinka tugumar ka wurin shubuha ko abin da ya kama da haka. Qalu innahu yaqulu dhalika wa ma huwa fi qalbihi. Qala ya ce la yashhadu ahadun, annabi ya ce ba mai ba da shaidu an la ilaha illallah wa anni rasulullah fayadkhula an-nara aw tat'amahu. Ba wanda zai ga kalmar shahada ya cika haƙƙinta yadda ya kamata a ce kuma ya shiga wuta, aw tat'amahu, ko a ce wuta ta ci shi ya zamanto abincin wuta. Qala Anas, Anas ibn Malik yake cewa fa'ajabani hadha alhadith. Yace lokacin da Mahmud ibn Rabi' ya gaya mai wannan hadisin, sai hadisin ne ya birge shi sosai. Fa qultu libni, Anas ya ce sai nace ma dana uktubu, ya ce rubuta wannan hadisin. Fa katabahu, sai rubuta shi. Wanda wannan kaga nuna maka salaf suna rubuta ilimi. Nan Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Shayban ibn Farrukh, wanda Abu Muhammad, wanda saduqun ne yake wa rumiya bil qadr, yana daga cikin sigaru tasi'a. Shi kuma yana riwaya daga Sulaiman ibn Mughira al-Qaisi maulahu Abu Sa'id al-Basri, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Thabit ibn Aslam al-Bunani Abu Muhammad al-Basri, wanda thiqatun abid. Shi kuma yana riwaya daga Anas ibn Malik. Shi kuma yana riwaya daga Mahmud ibn Rabi'a. Shi wanda muka ce waɗansu Ibn Abi Hatim yake cewa baban shi Abu Hatim ya ce lahu ru'ya wa laysat lahu suhba. Yace ya ga annabi amma ba sahabi ba ne, saboda ya lura da cewa shekarun shi kaɗan ne, shekara 5 ɗin nan ne zuwa 4. Wa qala al-Ijli min kibar at-tabi'in. Al-Ijli ya ce yana daga cikin manyan manyan tabi'ai. To akhraj lahu al-jama'a, hadisan suna cikin kutubu sitta. Wa lahu fi hadha al-kitab thalathatu ahadith faqat. Amma a cikin Muslim hadisan shi guda uku ne kawai, hadisan shi guda uku kawai. Sai Itban ibn Malik wanda gare shi ke riwaya, wanda Itban ibn Malik shi ne Itban ibn Malik ibn Amr al-Ansari as-Salimi al-Badri, yana daga cikin waɗanda suka zo yaƙin Badar. قال حدثنا أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا بهز قال حدثنا حماد قال حدثنا ثابت عن أنس أنه قال حدثني عتبان بن مالك أنه عمي. Kaga bayan Anas ya ji wannan hadisi daga Mahmud ibn Rabi, sannan da ya haɗu da Itban ibn Malik kuma ya sake jin hadisin daga gare shi cewa na ji labari Mahmud ibn Rabi ya gaya min wannan hadisi, shine sai shi ma ya ƙara gaya mishi hadisi ne.
Malam Muslim sai haddasa na ji kun ce haddasa.
La, haddathani ne. قال حدثني أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا بهز قال حدثنا حماد قال حدثنا ثابت عن أنس قال حدثني عتبان بن مالك. عتبان بن مالك ya bani labari annahu amiya, cewa ya makabci, ya samu matsalar gani. Fa arsala ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tura sako da aike zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce ma annabi ta'ala fa khutta li masjidan, ya ce ma annabi ka zo ka zana min masallaci, wato ka zana min wurin da zan salla a gidana. Fa ja'a rasul. To amma a yau misali zaka ga to liman ka ce liman ban iya sallah masallaci, zo ka tsara min wurin da zan sallah. Ha, kaga limai ba annabi ba ne ko? Yawwa. Fa khutta li masjidan, ya ce ka tsara min wurin da zan yi sallah. Fa ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo. Wa ja'a ma'ahu qaumu, mutane suka zo tare da shi. Wa nu'ita rajulun minhum, mutanen wa? Mutanen Itban ibn Malik kenan. Wa nu'ita rajulun minhum, sai aka siffanta wani mutum daga cikinsu, yuqalu lahu Malik ibn Dukhshum, thumma dhakara nahwa hadith Sulaiman ibn al-Mughira. Wato a nan bai kawo hadisin ba gaba ɗaya, sai zamanto ya yanke shi. Nan wane ne yake nuhi da thumma dhakara nahwa hadith Sulaiman ibn al-Mughira? Abubakar ibn Nafi'. Wato Abubakar ibn Nafi' ya rawaito wannan hadisin kamar irin yadda yake a riwayar da Shayban ibn Farrukh ya rawaito daga Sulaiman ibn Mughira. Yawa.
Wannan وتغيب
A?
وتغيب رجل a madadin wani.
A madadin wani ita wajen ko taghayyaba ne. Taghayyaba rajulun shine wani mutum bai zo ba, yayi giyabi kenan. Taghayyaba rajulun. Nan ko a shari'i bai ishara ga wannan lafazin ba. Tayyib. Abubakar ibn Nafi' al-Abdi wanda saduqun ne, shi kuma yana riwaya daga Bahz ibn Asad al-Abul Aswad, Bahz ibn Asad Abul Aswad al-Basri wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Hammad ibn Salama, Abu Salama, Hammad ibn Salama ibn Dinar. Kun ga nan Hammad yake riwaya daga wa? Daga Thabit ibn Aslam al-Bunani. Can kuma Sulaiman ibn Mughira yake riwaya daga gare shi. Ha? Wanda athbatun nas fi Thabit shine Hammad ibn Salama, wanda riwaya shi ta yi ƙarfi sama da riwayoyin da kowa za su yi daga Thabit ibn Aslam shine Hammad ibn Salama. Shi kuma ya ce haddathana Thabit ibn Aslam kenan al-Bunani an Anas. Hammad thiqa ne, yana da cikin rijalul jama'a, haka Thabit a daga Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik. Tayyib, yana ganin mu karanta hadisi guda. To nan malamai suka ce babu, ko Imam Nawawi ya ce babu dalili ala anna man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan fa huwa mu'minun wa in irtakaba al ma'asi al kaba'ir. Wannan babin mu bar shi sai darasi mai zuwa insha Allah, saboda akwai tafsiri game da wannan mas'alar dan a tantance mazhabar murji'a da mazhabar khawarij da mazhabar Ahlus sunna. Amma mazhabar Ahlus sunna ta ce malaki ka Allah ta'ala ala wa ala. Kada a manta mun ci waɗannan babu kaɗe ba Imam Muslim yake sa su ba. Yawwa. Alhamdulillahi rabbil alamin.